Ga taƙaitattun labarai daga Dala 360. Kayan abinci sun yi tashin gwauron zabi a jihar Taraba biyo bayan yadda ayyukan 'yan bindiga ya yi ƙamari a jihar, wanda hakan ya hana manoma girbe amfanin gonakinsu da suka noma a bana. Bincike ya nuna cewa 'yan bindigar sun hana manoma shiga cikin gonakinsu don girbe abin da suka shuka a ƙananan hukumomin Bali, Ussa, Takum da kuma Ardo Kola da ke jihar. An kama tsohuwa kan safarar wiwi da codeine, an kuma kama wasu mutum biyu da ƙwayoyi sama da ƙwaya miliyan 1 a filin jirgin Legas. Jami'an hukumar NDLEA sun kama ta ɗauke da jarkoki cike da codeine a unguwar Oshodi a jihar Legas. Kakakin NDLEA na ƙasa, Femi Babafemi, ya ce ta shaida musu cewa ɗanta da yanzu ake nema ne ya kawo mata ƙwayoyin ta riƙa siyarwa. Hukumar ta kuma kama wasu mutum biyu da ƙwayoyi sama da ƙwaya miliyan 1 a filin jirgin Legas. Katafaren kamfanin kasuwanci na Shoprite ya sanar da shirin rufe harkokinsa a jihar Kano daga shekarar 2024 mai kamawa. Shoprite, wanda ya kwashe shekara 9 yana gudanar da harkokinsa a katafariyar kasuwar zamani ta Ado Bayero Mall, ya ce zai bar Kano ne saboda gasa da rashin samun ciniki yadda suke so. Hukumar gudanarwar Ado Bayero Mall ta bayyana rashin jin daɗinta da ficewar Shoprite, inda ta ƙara da miƙa goron gayyata ga sabbin masu zuba jari da za su maye gurbin Shoprite a kasuwar a shekara mai kamawa. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Karin maganar mu a yau cewa yake hannu da yawa maganin ƙazamar miya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara mana labaran Saratu Halliru Muhammad Kurna, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.